Sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
الفصل الثامن.
Fasali na 8.
في ذكر تفضيله صلى الله عليه وسلم في القيامة بخصوص الكرامة.
A cikin ambatan fifikon Annabi sallallahu alaihi wasallama a lahira ta keɓanta da girmama wadda Allah zai wa manzan Allah. Dama dai a duniya Allah ya fifita manzan Allah, to za kuma a je lahira Allah ya ƙara nuna girman Annabi a alkiyama. To wannan girmama wadda Allah zai wa manzan Allah, to ita ce alƙali zai mana bayani a wannan babin don ka gane the different is clear. A duniya Annabi ya fika, a lahira Annabi ya fi ku. To da haka Allah ne ma yake cewa walal akhiratu khairul laka min ad-dunya, walal akhiratu khairul laka min ad-dunya. Ai girman ma sai an je lahira. Shehu Alfazazi a Ishiriniya yake cewa satubdi mazayahul aliyatu sa'ata, za a ga alfarma da kima da darajar manzan Allah ran da muka dira a filin alkiyama. Duk wannan abu da aka faɗa na Isra'i, sharar fage Allah yayi na girmama manzan Allah. To za a ji irin martabar da Allah zai masa a lahira, sallallahu alaihi wasallam.
حدثنا القاضي أبو علي قال حدثنا أبو الفضل وأبو الحسين قال أخبرنا أبو يعلى قال حدثنا السنجي قال حدثنا ابن محبوب قال حدثنا الترمذي قال حدثنا الحسين بن يزيد الكوفي قال حدثنا عبد السلام بن حرب عن ليث عن الربيع بن أنس عن أنس رضي الله
Daga Anas ɗan Maliku, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa,
أنا أول الناس خروجا إذا بعثوا.
Ni ne farkon wanda za su fito a ranar alkiyama, sanda Allah zai tashi na cikin kabari, wa izal qubur bu'thirat. Annabi ya ce to ni kadai Allah zai fara tasa.
وأنا خطيبهم إذا وفدوا.
Ni ne zan yi magana lokacin da kowa yayi tsit, to ni kadai ne zan samu bakin magana.
وأنا مبشرهم إذا أيسوا.
Ni ne wanda zan musu bishara lokacin da kowa ya ɗeba haso daga rahamar Allah, to ni zan yi bishara in ce ga yadda za a yi, sai kowa hankali ya kwanta kuma.
لواء الحمد بيدي.
Ni ne nake riƙe da tutar yabo ta Ubangiji.
وأنا أكرم
Saboda liwa'ul hamdi biyadi, tutar yabo ta Allah tana hannuna, saboda ni ne Muhammadun Ahmadun Hamidun Ahmadun, ni kadai nake da waɗannan abubuwa, saboda haka ni zan riƙe tutar yabon Allah.
وأنا أكرم ولد آدم على ربي ولا فخر.
Annabi ya ce ni ne mafi girman ‘ya'yan Annabi Adamu a gurin Ubangiji, wala fakhara, ba tare da alfahari ba, ba wai alfahari nake ba. Wa amma bi ni'mati rabbika me far ni'imar da Allah ya munce nake zantar da ku don ku gane, masoya ku ƙara jin daɗi, makiya ku mutu da bakin ciki. Annabi ya fi kowa, ya fi komai. Duk wanda Annabi Adamu ne sanadiyar zuwansa duniya, Annabi ya fi shi. Kuma da lafazi na bakin manzan Allah, hadisi tabbatacce wanda Imamu Tirmizi, Allah ya kare da gare shi, ya kawo wannan a cikin manaqib nasa, yace Annabi ya ce ana akramu waladi Adama ala rabbi, a gun Allah, ba a wajen wani ba. In dai Allah mai sammai da ƙasai, kudu arewa, shine Ubangiji, to na fi kowa a gunsa daraja. Ana akramu ala rabbi, na fi kowa girma a gun Ubangiji na, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce wala fakhara, ba wai da alfahari nake faɗa wannan ba, don godiya ga Allah.
وفي رواية بن زهر عن الربيع بن أنس في لفظ هذا الحديث: أنا أول الناس خروجا إذا بعثوا.
Annabi ya ce ni ne farkon mutane fitowa daga cikin ƙasa idan lokacin da Allah ya tashe su.
وأنا قائدهم إذا وفدوا.
Ni ne zan yi jagora gare su idan an tattara a filin alkiyama.
وأنا خطيبهم إذا أنصتوا.
Ni ne zan yi zance in yi magana lokacin da kowa ya yi shiru.
وأنا شفيعهم إذا حبسوا.
Ni ne mai cetonsu sanda Allah ya tsare su gabarin samun rahama, to ni zan fanso kowa.
وأنا مبشرهم إذا أبلسوا.
Iza ublisu, ni ne zan musu bishara lokacin da suka ɗebe kewa.
لواء الكرم بيدي.
Tutar girma da Ubangiji zai ba da, to a hannuna zai danƙa ta.
وأنا أكرم ولد آدم على ربي ولا
Ni ne mafi girman ‘ya'yan annaba Adamu a wajen Ubangiji ba da alfahari ba.
يطوف علي 1000 خادم.
Ranar alkiyama za a ga hadimai yara ‘yan aljanna lu'lu'in makanunin, wa yaran da za su fito kai ka ce lu'lu'u ne a cikin kwasfarsu, guda 1000 ne Allah ya jera su a gabana su neman hidima. Kowa yana cikin bala'i, ni na cikin nutsuwa, ga hadimai 1000 a gabana. Manzo Allah ya ce ka annahum lu'lu'un makanuna, haka yaran za a gansu suna kyalli suna haske kamar lu'lu'u a cikin kwasfarsa.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه.
An karɓo daga Abi Huraira, Allah ya kare yadda gare shi.
وأكسى حلة من حلل الجنة.
Annabi ya ce sai Allah ya tufatar da ni tufafi daga tufafin aljanna. Allah zai ɗauko sundusun wa istabraqun na aljanna, wato asin da asin na Allah zai shirya shi sai ba manzan Allah. Kowa zai fito ba wato da loɓa da funtaye da takalma hufatan uratan gurla, amma annabi ya ce ni kadai ne cikin sutura, daga ni sai Fadimatu. Kowa tsirara zai bayyana, amma ya ce ban da ni da Fadima, mu kadai ne cikin sutura, in ji manzan Allah. Za a tashi kowa ba takalmi ba riga a jikinsa da loɓa, ma'ana ba kaciya, haka za a tashi. Manzan Allah ce ni kadai Allah zai ɗauko ado daga cikin aljanna sundusin sai a bani in saka. In ce to Fadima fa, sai a bata ta saka. Sai a ce kowa ya sunkui da kai, Fadima za ta wuce siraɗi. Yar manzo Allah za ta shige siraɗi, sai kowa ya sunkuyar da kansa sannan Fadima za ta ƙetare siraɗi. Shi kada ya kai wannan alfarmar.
ثم أقوم عن يمين العرش.
A nan annabi ya ce sai kuma na miƙe na je daman al'arshin Ubangiji.
ليس أحد من الخلائق يقوم ذلك المقام غيري.
Haji annabi yana kwata wa kowa kanji in akwai wanda ya isa ya matso gurin. Annabi ya ce ina gaya muku ba ɗaya a cikin halittar Allah da zai tsaya wannan gurin. Duk halittar da Allah ya ba za ta zo gun ba, ni kaɗai nake da wannan alfarmar. Zan je wannan bakin yaminul arshi sai in zauna in gaya wa Allah to ga abin da ya kawo mutane, ga abin da ake buƙata. Allah zai ce salto da washfati shaffa. Shi kadai Allah zai wa haka. Mun gode da muke jin daɗi ana faɗa mana annabi, wani yana nan zuciyarsa kamar ya mutu, wai ana faɗar darajar manzon Allah. Allah ya kare mu.
وعن أبي سعيد الخدري.
An karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kare yadda gare shi.
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yace Annabin mu sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa.
أنا سيد ولد آدم يوم القيامة.
Ni ne shugaban ‘ya'yan annabi Adamu a ranar alkiyama. Kaga a duniya wasu na cewa ai ba sai an ce da sayyiduna Muhammadu ba ko? To annabi ya ce to a lahira ni ne shugaba. In ba ku yadda a duniya ni shugaba ba ne, to za a je inda ba ku isa ku yi magana ba, kuma a nan ni zan nuna shugabancin nawa. In a nan an faɗa ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu, ya ce bid'a ne, to ranar annabi ya ce ni shugaba ne. Wa biyadihi liwa'ul hamdi, tutar yabo ta Allah tana hannuna.
ولا فخر.
Wannan ba da alfahari ba.
وما نبي يومئذ آدم فمن سواه إلا تحت
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Annabi ya ce ba wani annabi da Allah ya yi, in dai Allah ne ya yi shi a wannan ranar, shi ma yana ƙarƙashin inuwata. Girma fa ya ƙare, duk martaba an ƙure wallahi. Tunani da zai iya sauwara girman annabi ya ƙare a nan. Duk annabi manzo Allah ya ce yawma idhin, a wannan yinin, kowaye shi annabi cikin annabawa, in dai Allah ne ya aiko shi, annabi ce ya fake a cikin inuwata. Duk da dai ku ba kwa son taimakon annabi. Eh, su din nake faɗa, su da ba sa son taimakon annabi, to annabawa ya ce a nan gurin nan za su zo su fake, arziki na za a ci.
وأنا أول من تنشق عنه الأرض.
Ni ne wanda ƙasa za ta fara kecewa na fara fitowa, ba wanda Allah zai tasa sai ya tashe ni.
Wala fakhara, wannan fa ba da alfahari nake faɗan wannan ba, ko kuma wala fakhara a azamu min haza, ai babu alfaharin da ya kai wannan.
وعن أبي هريرة عنه صلى الله
An karɓo daga Abi Huraira, Allah ya kare yadda gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
أنا سيد ولد آدم يوم القيامة.
Ni ne shugaban ‘'ya'yan Annabi Adamu a ranar alkiyama.
أول من ينشق عنه القبر.
Ni ne wanda kabari zai fara kecewa ya fito daga ciki.
وأول شافع.
Ni ne farkon mai ceto, ni za a ba wa ceton kowa. Duk wanda kaga ya shiga aljanna dalili na ne. Ni ne za a ba wa a hannuna, sai na ce sannan Allah zai ce, kuma yadda na ce ɗin hakan Allah zai ce. Ya kake so a yi? So nake yi a yi hisabi. Allah ya ce na yadda a yi hisabin, a ajiye ma'aunin. Da babu ma'aunin, babu sikelin da za a auna kayan, babu siraɗin da za a tsallake a tafi. Allah bai ajiye ba, kawai Allah ya ƙyale halitta. Sai Muhammadu Zati ya miƙe an yaminal arshi, ya bambaɗanci zuwa ga Allah, ya durƙusa a matsayinsa na Abdullahi. Allah ya ce ɗago kanka ya Muhammadu, me kake buƙata ne? Ya ce al'umma. Ya ce to salto da washfatu shafa, duk abin da ka ce a yi an yi, je ka. Ya ce a'a, wallahi in ya ce a rufe a wutar ranar rufe ta za a yi. Amma ya ce a yi hisabi Allah. Sai Allah ce to a ajiye kayan awar, a yi hisabi, dan aljanna mu tafi aljanna, wanda suka ce baka isa ba su zauna a cikin wutarsu. Kenan a ajiye kayan sai mu tafi. Haka Allah zai mana, haka Allah zai mana, zai nuna fifikon manzan Allah. Kuma dama mu mun yadda tun a duniya. Haka Allah zai masa. Shi ne farkon mai ceton, kuma shi za a ba wa ceton a hannunsa.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما أنها
An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbasin, Allah ya ƙara yadda gare su, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ana hamil liwa'il hamdi yawmal qiyamati wala fakhara, ni ne wanda zai ɗauki tutar yabo a filin alkiyama ba tare da alfahari ba.
وأنا أول شافع.
Ni ne farkon mai ceto, ni ne farkon wanda Allah zai ba wa ceto ba tare da alfahari ba.
أنا أول من يخرف حلق الجنة.
Annabi ya ce ni ne farkon wanda zai zo ya murtsa handil ɗin aljanna sannan ta buɗe.
فيفتح لي.
Makullin aljanna yana hannuna, sai na je za a buɗe ta, tana nan budurwa tas, Annabi ne zai shige ta. Duk wanda ka gani aljanna to bayan Annabi Muhammad ya biyo. Ya to ni ne zan murɗa handil ɗin da ke buɗe aljanna, sai na danna shi sai aljanna ta buɗe. So da haka ni ne kaɗai mukullin yake hannuna. Ko yanzu ma ba an mana mota mai haka ba? Kai kaɗai da kake da ita kai zaka danna ta buɗe. In ba hannunka ka sa ba wanda ya sai buɗe maka motar. To shi zai danna mukullin aljanna sai aljanna ta buɗe. Haka maza Allah ya ce fayuftahu li, sai a buɗe mun aljanna, sai a buɗe mun ita. Me za a yi? Annabi ya ce sai na shige ta.
ويدخلها معي فقراء المؤمنين.
Manzo Allah ya ce ina shiga, waɗanda za su biyo ni zafafan masu ƙaunata su ne za su biyo bayana, su ne fuqara'ul mu'minina, masu zafaffiyar soyayya a kaina su ne za su biyo ni.
ولا فخر.
Wanda suke sharhin ashwa suka ce a nan humus sufiya kai tsaye, suka ce kawai sufaye ake nufi, su ne masu zafin aƙida akan Annabi Muhammadu, masu zazzafa soyayya akan Sayyidina Rasulullahi. Domin ana taba Annabi za mu ce ba a isa ba. Wasu ku aka taba Annabi suka ce, suka yi taron dangi suka ce ba za a yi haka ba, nasu ne yayi wannan din ya fi Annabi a gunsu, kuma abin da ya faɗa wa Annabi daidai ne su a wajensu. Mu ko muka ce bai isa ba, ubansa ma bai isa ba, wanda ya koya ma aqida ma bai isa ba akan Annabi Muhammadu. Manzo Allah ai ya fi gaban komai.
وأنا أكرم الأولين
Saboda haka da Annabi ya shiga, masu zafin soyayya su za su biyo shi, ba wanda suke raina shi ba, ba wanda suke ganin bai cancanta ba ko bai isa ba, ba su za su bayan manzo Allah ba. A'a, siddiƙai wanda suka yi fana'i a cikin manzan Allah, suka ba da rayuwarsu da jikinsu, ba sa tsoron zagi, ba sa tsoron aibatawa, ba sa tsoron tarwatsewan mabiya. A'a, la ya khafuna fillahi lawmata la'imin. Sun yadda da girman manzan Allah. Annabi ya ce to su ne za su biyo bayana da na shiga aljanna, irinsu ne za su biyo bayana.
Ba wanda suke ganin annabi ba zai amfana musu komai ba, ba su ba ne ba. Tunda ba zai amfani ba, su ƙyale aljanna tasa ce, dan sa aka yi ta. Walaula tizazun fil jinani bi nurihi lama hannana wal khuld kullu mubassari.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر
ولولا تزاز في الجنان بنوره لما هننا والخلد كل مبصر.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
In ba annabi a cikin aljanna ai lami ce, adan aljanna annabi Muhammadu. Haka manzo Allah sallama ya ce na duba bangon aljanna ko ina, abin da Allah yayi ado da shi Muhammadur Rasulullah. Haka daɗin aljanna manzon Allah. Allah ya sa muna ciki. Wala fakhara, annabi ya ce wani alfahari ne ya kai wannan?
وأنا أكرم الأولين والآخرين ولا فخر.
An yi mai ɗungurungun. Annabi sallama ya ce ni ne mafi girman na farko da na ƙarshe. Duk wanda Allah ya tun daga farkon halitta har na ƙarshen abin da Allah zai halitta, manzo Allah ya ce na fi shi wallahi. Na fi shi, in ji sayyidina Rasulullahi. Duk wanda Allah ya, annabi ya ce na fi shi tun daga farko, ka lissafa tun daga farkon halitta har ƙarshen halitta, manzo Allah ya ce na fi su. Kaga magana fa ta ƙare. Maganar ka ce akwai wani togaciya, babu wallahi, ba togaciya. Kawai ka zo mana da annabi sak, shine za mu yadda da kai. Eh, ka zo da manzo Allah kawai, shine za mu aminta da kai.
وعن أنس.
An karbo daga sayyidina Anas, Allah ya ƙara yadda gare shi.
أنا أول الناس يشفع في الجنة.
Ni ne farkon mutane da zai yi ceto a shiga aljanna.
وأنا أكثر الناس تبعا.
Kuma na fi kowa yawan mabiya. Eh, waɗanda za su shiga aljanna ta dalili na sun fi na kowane annabi yawa. Ni ne wanda za su shiga aljanna ta dalili na, annabi ya ce sun fi na kowane annabi yawa. Haka Allah ya masa kuma. Wannan falala ce Allah ya ba manzan Allah. Ahasidahu mut'inna an shaka an kadu huwa fi dunya wa fi dini sayyidu. A duniya da lahira shine shugaba kaf. Wanda yake hassada yake kiyayya ga wannan abin da Allah ya ba manzo Allah, to ya mutu tun kan aje lahira. Haka Allah ya shirya wa manzo Allah wannan falala.
وعن أنس رضي الله
Daga sayyidina Anasu, Allah ya kare yadda gare shi, yake cewa
قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Annabin mu sallallahu alaihi wasallama yana cewa
سيد الناس يوم القيامة.
Ni ne shugaban mutane kaf ɗinsu a ranar alkiyama. Duk wanda ya je alkiyama, annabi ya ce ni shugabansa ne. To ma baka yi da shi sayyidu ba ne a duniya, to ka gamsu sayyidu ne shi a lahira.
وتدرون لما ذلك؟
Annabi ya ce wata daruna lima a tadaruna lima zalika, kun san abin da Allah ya sa ni ne shugaba na duk wanda ya je filin alkiyama kuwa? Kun san dalili?
يجمع الله الأولين والآخرين.
Ya ce a ranar ne Allah zai tara na farko da na ƙarshe, aljanni da mutane da mala'iku da rauhanai da tsuntsaye da dabbobi da tsirrai da kowaye, Allah zai haɗa su a gurin. Sai ce aina Muhammadun Rasulullah? To ina Muhammadu zati yake? Kowa ya taru an yi kawai, sai kuma a nuna mana Muhammadu zati. To gashi gashi wanda ya yadda da Rasulullahi ne, Habibullahi ne, Kalimu duk, to mu ware nan gurin shikenan. Kuma to muna ma ai a kansa muka mutu, eh, a kansa muke karewa da rayuwar tamu, shikenan. To Allah ya maza Allah ya ce kun sa wanda Allah ya sai maka zai tara na farko da na ƙarshe gaba ɗaya, a rasa wanda zai magana. Hadisa, ka karanta hadisin shafa'ati, sai ka karanta hadisin ceto. Yace an gama, kowa ya tsit, a rasa yadda za a tafi gurin Annabi Adamu, a je gurin Annabi Nuhu, a je gurin Annabi Shisu, a je gurin Annabi Ibrahim, duk annabawan. A ƙarshe su ma su ce kai, wannan lamari sai dai mu je ga Muhammad. Shine sai a to gurin, sai ce ina kowa cewa yake wayyo wayyo, ya za a, ya za a yi. Amma ana zuwa zai ce ni ne dan damar tawa ce, ni aka ba wannan alfarma tawa ce, shi yasa sai na zama shugaban kowa, sai kowa ya biyo baya na in shige gaba. Eh, sayyidul khalaiki kenan. Kowa zai tsaya daga baya sai ya shige gaba, ko kaki ko kaso, shine imami a wannan ranar. Sai a bi shi a baya kuma ya kai inda yake so ya kai mu. Ya je kuma ya ce to ku dakata, kuma zan je in gana da mahalicci na.
To sai je nemo abin da zai nemo a gurin Allah. Annabi ya ce to na zama shugaban kowa a wannan lokacin. Sai ka je ina ma Allah ya kai mu wannan lokacin. Eh, kaga annabi a gaba. Eh, muna biye da manzon Allah. Eh, hafizai na Qur'ani. Eh, gangaraye na tilawa, ana karatu, ba abin da ya dame su. Masu yaban annabi suna yi. Eh, kowa da abin da ya dame shi. Masu inkarin wallahi ba zai iya ba, ba zai kai ba, ba inda zai je din, shi ma bai yi wa kansa maganin komai ba. Duk za su bayyana a ranar. Ai suna faɗa a duniya, kuma sai su faɗa a lahiras. Abin da muke faɗa za mu faɗa, su ma su faɗa abin da suke faɗa. Shi ma ba zai wa kansa maganin komai ba, ba zai amfana wa da kansa komai ba. To su faɗa, mu ko mu faɗa cewa ya isa, kuma matsayin nasa ne, shi ke da isar a lokacin. Yadda ya ce hakan Ubangijin zai masa. Su faɗa, mu ma mu faɗi namu. Kowa da abin da ya dame shi. Mu annabi ne ya dame mu.
وعن أبي هريرة رضي الله
An karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi.
أنه صلى الله عليه وسلم قال:
Hakika annabin mu sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
أطمع أن أكون أعظم الأنبياء أجرا يوم القيامة.
Ina fata a ce na fi ga baki ɗayan annabawa girman lada a ranar alkiyama.
وفي حديث آخر:
Ya zo a cikin wani hadisi kuma:
أما ترضون أن يكون إبراهيم وعيسى فيكم يوم القيامة؟
Annabi sallama ya ce yanzu ba kwa so a ce Annabi Ibrahim da Annabi Isa suna cikin kuma ranar alkiyama? Wayannan fa masu girma ne ƙololuwar darajar annabta da manzanci a gurin Allah. Sai annabi ya ce ku ba kwa so a ce a cikin kuma suke ba? Annabi Ibrahim da Annabi Isa suna cikin ulul azmi minar rusuli, amma annabi ya ce a cikin ku suke. In ranar alkiyama ta zo za ku gani wallahi a cikin ku za su tashi, za su bar jama'a su su dawo cikin ku.
ثم قال: في أمتي يوم القيامة.
Sai annabi ya ce, Wallahi da Annabi Ibrahim da Annabi Isa suna cikin jama'a ta a filin alkiyama, za su tashi a tare da ni, a cikin al'ummata za su tashi, ba magana al'ummatansu.
أما إبراهيم فيقول:
A lokacin za ku ga Annabi Ibrahim ya zo yana cewa: Wa zurriyati faja'alni Kaji fa, manzo Allah ce za ku ga Annabi Ibrahim zai zo ya ce da ni: Anta da'awati, ya Muhammadu, kai ne addu'a ta, rabbana wa ba'as fihim me rasulan, kai ne annabin da na roki Allah ya bayar a cikin zuriyata, kai ne wanda na roƙa Allah ya sa a cikin zuriyata fa.
أنت دعوتي من أمتك.
To gashi ka zama a cikin zuriyata ba, ni kuma yau faja'alni min ummatika, kai mun alfarma ka sa ni cikin al'ummarka. Mahmudu Zati ne yake faɗa wannan. Annabi Ibrahim ne zai zo wannan neman alfarmar a filin alkiyama, wanda ya ce annabi ba zai amfani ba, Annabi Ibrahim ya zo neman amfanin manzan Allah. Zai ce kai ne addu'a ta, to sani cikin al'ummarka. Allah, Allah ka ƙara mana ganin girman annabi. Allah mun gode da wannan ni'imar da kai mana. Allah mun gode ma. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ai ba da amsa ma a irin wayannan abubuwan ai ba shi da wata fa'ida, sai dai dan waɗanda zurfin karatunsu ko fahimtarsu ba ta kai ba yasa za a faɗa. Amma girman annabi ya fice ai musunsa wallahi. Rashin imani ne zai sa mutum ya riƙa ganin rashin amfanin manzan Allah, ko annabi ba zai mora masa ba. In har annabin Allah Khalilullahi, za mu ji matsayin Khalilullahi, Khalilullahi badaɗin Allah, zai ƙyale manzancin, zai ƙyale annabtar, zai ƙyale jama'ar, ya dawo yana roƙon annabi ya yadda ya zamo tare da shi. Wannan cin arzikin ai ya kai. To shi kuma yanzu wani yake jayayya da wannan. Allah ya kare mu. Allah mun gode da wannan ni'imar da kai mana. Allah mun gode, Allah mun gode maka. Ci gaba da karatu.
وأما عيسى فالأنبياء إخوة بنو إلا
Allatin, Allatin. Manzo Allah ce to shi kuma Annabi Isa da sauran annabawa ma duk da ka sani, ikhwatu banu Allatin, ƴaƴan wato kishiyoyi ne.
Shine wato ya banu Allatin waɗanda suke ubansu ɗaya, ma'ana shari'a addini a da'awarsu guda ɗaya ce, uba ɗaya ne ya haife su. Shine mai afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Duk wani annabi da ya zo sai da ya zo da la ilaha illallah, shine ma'anar uba ɗaya suke. Duk wani annabi ya zo da wannan kalmar. Sai ce kuma ummahatuhum shatta, iyayensu mata daban-daban suke, ma'ana babansu ɗaya amma kuma iyayensu mata daban-daban ne, shine ma'ana shari'arsu. Wani annabin shari'arsa ga yadda take, wani annabin shari'arsa ga yadda take, amma tauhidin shine la ilaha illallah. To shine abin da ya haɗe su gabaki ɗaya.
وإن عيسى أخي.
Ku sani Annabi Isa ɗan uwana ne.
ليس بيني وبينه نبي.
Babu wani annabi tsakanina da Annabi Isa, in ji manzon Allah, wato mashahurin, wato babu wani annabi mashahuri tsakanina da Annabi Isa, babu. Amma in ba haka ba, ai akwai Sayyidina Khalid bin Sinan, annabin ashabur rassi wanda Allah ya aiko, ai ya shiga tsakanin Annabi Isa da manzon Allah, amma dai bai shuhura ba, Annabi Isa ne yayi shuhura.
وأنا أولى الناس به.
Ni na fi kowa kusanci da Annabi Isa, na fi kowa kusa da Annabi Isa.
قوله أنا سيد الناس يوم القيامة.
To alƙali zai ma dajiya ya ma bayani, sai ce faɗin manzo Allah da ya ce ni ne shugaban mutane a ranar alƙiyama.
وسيدهم في الدنيا.
Wa yawmal qiyamah, ni ne shugabansa a duniya ko sun ki ko sun so, kuma ni ne shugabansa a ranar alkiyama.
ولكن أشار صلى الله عليه وسلم لإفراده فيه بالسؤدد.
A nan sai dai manzo sallama yayi nuni a nan limfiradihi fihi, da kadaitakarsa bisu udadi, da shugabancin da Allah zai ba manzon Allah a filin alkiyama, washafa'a, da ceto, duna gairihi, wanda wani annabi zai samu wannan ba. Ba wanda za a tisa a gaba a filin alkiyama sai manzon Allah.
إذ لجأ الناس إليه في
Domin a lokacin mutane sun fake ne da manzon Allah.
فلم يجد سواه.
Falam yajidu siwahu, ba za su taɓa samun wani annabi ba, iya gun annabi nan za a je a fake.
والسيد
Huwa allazi yalja'u an-nasu ilayhi bi hawaijihim. Alƙali shekara kusan 900 da wani abu yake ba mu amsa, yake as-sayyidu, wanda aka ce shugaba, huwa allazi yalja'u an-nasu ilayhi, shi ne wanda mutane suke fakewa a gunsa, fi hawaijihim, wajen neman biyan bukatarsu. A sha neman biyan buƙata da wa? Da manzon Allah. Ana neman biyan buƙata da sababin manzon Allah. Wannan tsawon shekara 900 alƙali yake wannan bayani. Fakana hina izin sayyidan, a lokacin alƙiyaman na tashi za a gane annabi shine shugaba, don gunsa za a fake, a nan za a rabe, gunsa za a koma, min bainul bashar, a cikin mutane kaf ba wanda zai iya taimako a ranar sai Annabi Muhammad. Ashe mai taimako ne shi.
لم يزاحم أحد في ذلك.
Ba wanda ya isa ya gogayya da annabi a wannan rana, inji alƙali.
ولا ادعاه.
Ba mai da'awar wannan matsayin, ba mai da'awar wannan matsayin na manzon Allah. Kowa za a je a fake zuwa gare shi, kowa zai nemi alfarmarsa, kowa zai ci arzikinsa, kowa zai nemi taimakon manzon Allah a filin alkiyama.
كما قال تعالى.
Kamar yadda Allah tabaraka ta'ala fa zai ce:
لمن الملك يوم القيامة.
Limanil mulkul yawma, yau a filin alkiyama wake da mulki, waye isa, in ji Allah.
القهار.
Sai zati ya amsa: lillahi wa qahhar. A to da a duniya wa yake da mulki? To wanda ka gani an bashi mulki ai majazi ne. Waye mai mulkin? Almaliku, ai Allah ne. Shi kadai yake da mulki, shi mallaki komai, shi mallaki kowa. Sai Allah tabaraka ta'ala to dan ya ce da manzo Allah shine shugaba, to shine shugaban kowa. Kowa ga an ce shugaba ne, shi madadi ne kawai, makwafi ne. Kamar ya ce sarki wa da shugaba wa da shugaba wa da a Allah kadai shine mai mulki, shi kadai shine mamallakin komai. To duk wani shugabanci ya cike a cikin manzon Allah. Wal mulku lahu ta'ala fi dunya wal akhirah, kawo mulki na Allah ne a duniya da lahira.
لكن
Qul allahumma malikal mulki tuti mulka man tasha wa tu'izzu wa tu'izzu wa duk yabana sai ce lillahi, kawai na Allah ne.
A duniya da kuma lahira. To haka shugabanci, ko ka yadda ko baka yadda ba, annabi shugaba ne a duniya, a lahira ma shugaba ne.
لكن في الآخرة انقطعت دعوى المدعين لذلك.
Fi duniya, kaga ko Allah da ya ce shine wa yake da mulki a yau, za a shiru halitta ba mai cewa komai. Allah zati ya amsa lillahi wahidul qahhar, ko sai ce to wal mulku ta'ala, wal mulku lahu ta'ala fi dunya, mulki na Allah ne a duniya da kuma lahira. Lakin abin da yasa Allah ya faɗi wannan fil akhirati, a lahira, in qad adda Awal muttaqina lidhalika, duk wani mai tutiya da mulki da mukami a ranar alkiyama ta kare. Duk wani mai tutiya da mulki da izza da buwaya, to an gama da shi, an kashe shi, ya narke, ya diddige, ya zamo ƙasa, ya baje, an daina maganarsa, an daina tunaninsa, ba a ma san shi ba. Wanda ya san shi ma sunansa ya ɓata. Shi ne addu'ar da muke yi: Allahumma arhamna iza warana turab wa faraqana al-ahbab. Allah ka ji kanmu sanda aka rurrufe mu da ƙasa, aka ja ƙasa a kanmu, aka shige aka tafi. Wa faraqana al-ahbab, masoya suka tarwatse gabarin mu, kowa ya tarwatse ba kowa. Kai ya ce Allahumma arhamna iza unsiya asma'una, kai gafara ka ji kanmu sanda aka manta sunan mu ma. Sunan ka ba an faɗa, wallahi sai an tunani waye wani, an mance da kai. Sunan kan an kira ma an manta, bari ya ce bara yi maka addu'a. To Allah ka ji kanmu a wannan lokacin. To duk shugaba an gama da shugabancinsa, an mantar da shi kamar bai zo duniya ba, sai Allah kuma ya tashe shi. To yanzu ga shi an fito gaban zati, wake da mulki? Sai zati kowa ya tsit. To ya tabbatar maka a duniyar dama shine da mulkin, a lahiran ma yanzu shine da mulkin. Duk da'awan mai da'awa ta ƙare. Wa kazalika.
كذلك لجأ إلى محمد صلى الله عليه وسلم جميع الناس في الشفاعة.
To kaga yadda Allah ya yi wannan tumbatsar a alkiyama, ya ce to haka nan kowa ya kai za ka je in kana neman mafaka a gun Allah, to za ka fake ne a cikin ga manzan Allah, shi ne shugaba.
كان سيدهم في الأخرى دون دعوى.
Annabi ya zamanto shugaba a lahira, babu tambaba, ba tambaba a wannan lokacin, ya zamo shi ne shugaba.
وعن أنس رضي الله عنه.
An karɓo daga sayyiduna Anas, Allah ya kare yadda gare shi, ya ce:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
آتي باب الجنة.
Babal jannati, zan je wa ƙofa aljanna a ranar alkiyama.
أستفتح.
Sai in nemi a buɗe mun ƙofa.
يقول الخازن.
Sai mai tsaron aljanna ya ce: Wane ne?
من أنت؟ أقول:
Sai ashe kenan kaga aljanna a rufe take, ba a buɗe ta ba sai in yanzu Allah ya ce. Sai ce to da na je, Ridwan yana tsare na jira. Fa aqulu, sai na ce, zai ce waye? Sai na ce: Sallallahu alaihi wasallam.
محمد.
Wannan sunan kurin zai faɗa, aljanna ta buɗe. Eh, shine mai kitabul jannati, mabudin aljanna. Fa yaqulu, sai mai tsaron aljanna ya ce:
بك أمرت ألا أفتح لأحد قبلك.
Kai kadai aka yi mun izini na budewa, kafin kai ba wanda ya isa ya taɓa taka ta bare ji ta. Kai kadai aka yi umarni kawai na budewa. Bika umirtu, sai fara gabatar da shi. Bai ce umirtu bika ba, cewa aka yi umarni aka yi min da kai ba, a kai kadai shine bika umirtu, kai kadai aka yi mun izini in budewa. A wanda ya son buɗe masa kun wallahi sai in ka zo. Idan aka yi wani abu na bajinta ko wani ƙayataccen abu ko wani abu mai daraja, sai a gaito wani mai girma wanda ake ganin ya isa, sai a ce ya zo ya mi, ya zo ya buɗe. Sai a bashi almakashi, a bashi reza ko a bashi wani abu ko sai a ce kit, sai bismillah, sai ya buɗe, shikenan sai ya shiga. Ta buɗe, ta zama kowa ma ya shigo ta. In bai zo ba, wannan ba a yi opening ba, ba a yi ceremony opening ɗinta ba, ba a buɗe ba. Za a buɗe aljanna ba sai Muhammad ya zo. Shi zai bikin buɗe aljannar Allah. Duk abin da kake takama da shi dai ka tafi kashe aljannar, to shi zai bikin buɗe ta. Duk wanda ka sani daga kan halittar farko zuwa na ƙarshe jiran Annabi Muhammad ne. Wanda suka mutu shekara dubbai miliyoyi da Allah ya suna nan a barzahu, kisa ba kiyama aka tafi, barzahu aka je. Ana barzahu, ana dakatan sanda annabi zai fita. Sai ya fita, sannan kowa zai biyo shi. Mahmudin zati kenan, shi kadai Allah yake so yake yabo. Mun gode.
وعن عبد الله بن عمرو.
An karbo daga Abdullahi dan Amru dan Asi, Allah ya kare ta gare shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Annabin mu sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa:
حوضي مسيرة شهر.
Kaga tafkin alkausarata gwargwadon tafiyar wata guda ce faɗinsa, tsawonsa tafiyar wata guda ce. In ka tafi daga yanzu kai tafiyar wata guda ba tsayawa ba hutu, tafiya sosai, sai kai wata guda kana tafiyar, sannan faɗin tafkin alkausaran manzan Allah.
وزواياه سواء.
Haka ma faɗinsa, wato sukwaya ne, sukwaya ne, yadda yake gabas, yamma, kudu, arewarsa haka yake.
وماؤه أبيض من الورق.
Kuma ruwan alkausara ta, in ji annabi, ya ce ya fi garai-garai daga ruwan azurfa, ya fi ruwan azurfa haske. Ruwan alkausara shi ne ruwan da duk wanda ya sha shi ba zai ƙara jin yunwa ba, ba zai ƙara jin kishirwa ba, ba zai ƙara bawali ba, ba zai ƙara tsugune ba, ba zai ƙara baƙin ciki ba, ba kuma zai mutu ba. Ma'ul hayati kenan. Kana cin ruwan alkausara to magana ta ƙare. Yasa da mutum ya fada cikin azabar Allah yana fitowa, abin da Allah zai ce a yi masa, a dilmiya shi a cikin alkausara. To ita ce za ta gogar da raɗaɗi da zafin wuta, sai a dilmiya mutum a cikin alkausara. Shi yasa ana wuce siradi, wa kaunuhu ba'da siradi aw qablahu naridu, yanda malamai suke faɗa na tauhidi cewa shi alkausaran manzo Allah tana kafin a tsallake siradi ko bayan an tsallake siradi ne. Amma magana mashahuriya da shi da kairan mu yake faɗa a Nazmul Kubra, ya ce a bayan an tsallake wuta, an ƙetare wuta, to abin da za a ci karo da shi shine alkausara. Alkausara, so duk wanda ya sha alkausara sai ya shiga aljanna. To in an ce a nan za a sha, to ai da yawa wasu za su fara sha sannan a tsallake wuta, sannan a tsallaka ta. In ko ka sha shi, ai wutan ma ba za ta kama ka ba. To sai ka tsallake wuta, kana tsallakawa to alkausara ce a gaban ka. Sai kuma fada kuma a yi iyo, a sha, a yi tatil. Ana gamawa annabi na bakin gurin. Annabi ya ce in kuna nema na a kiyama, in ji manzo Allah, ya ce ku neme ni a guri uku. Ko dai ya ce ku neme ni a bakin sira'i, shi ma sai na zo ina Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim. Ya ce ko ku neme ni wajen awon aiki. Ya ce na ƙarshe shine ina bakin sira'i, ina bakin alkausara. Kana zuwa annabi zai ma maraba, alhamdulillah an ƙara so ne, masha Allah, to ka tsallake. To ga kofin ka nan yana jiran ka, gidauniyarka tana nan da sunanka a jikinta. Ba wanda annabi ce ba turereniya, kowa da sunansa da kofinsa. Kana tsallakawa kuma annabi zai ma maraba, sai ka sha ruwan alkausara. Sai kuma mu daku kuma ga suwaye za su taho da insha Allah.
وريحه أطيب من المسك.
Kuma ƙanshin alkausara ta ya fi daɗi daga ƙanshin almiski.
كيزانه كنجوم السماء.
Kofunansa, kofuna da za a sha tafkin alkausarar da za a dinga ɗiba ana sha, ya ce adadinsu kamar adadin yawan taurarin sama.
من شرب منه لم يزع أبدا.
Man shariba minhu Lam yazma'a abada.
لم يزع.
Duk wanda ya sha wannan tafkin nawa, in ji annabi, ya ce ba zai ƙara jin ishirwa ba. Ka ji lumana daga manzo Allah. Maganin ishirwa ka sha tafkin alkausara. Allah ka sha yadda mu. Amin. Sha yadda mu alkausaran ma'aikin Allah.
وعن أبي ذر نحوه.
An karɓo daga Abu Zarr Gifari, Allah ya ƙara yadda gare shi, misalin wannan hadisi.
وقال طوله ما بين عمان إلى أيلة.
Ya ce faɗin ko tsawon wannan tafkin nawa ya kai tsakanin Umman zuwa garin Ailata, wato wani gefe ne daga ƙasar Sham.
يشهب في ميزابان من الجنة.
Wato indararo biyu daga aljanna su ne suke madadi gare shi. Wasu indararo ne guda biyu Allah ya sako su daga gidan aljanna suke zuwa wannan tafkin alkausara. So ba za su ƙare ba.
وعن ثوبان مثله.
An karɓo daga Saubana misalin wannan hadisi.
وقال أحدهما من ذهب.
Ya ce ɗaya wannan indararan na azurfa ne ko na zinare ne, ɗayan kuma na azurfa ne.
والآخر من ورق.
Haka suke, ɗaya na zinare, ɗaya na azurfa, suna tumbuɗo ruwa daga cikin ƙoramar aljanna.
وفي رواية حارثة بن وهب.
An karɓo daga ruwayar Harisatu ɗan Wahabi, Allah ya ƙara yadda gare shi.
كما بين المدينة والصنعاء.
Ya ce wannan tafkin nawa ya kai faɗin Madina zuwa ƙasar Sana'a, Sana'a al-Yamani.
وقال أنس.
Anas ya ce Ailata wa Sana'a, faɗinsa ya kai tafiyar Ailata zuwa Sana'a.
أيلة والصنعاء.
Abdullahi dan Umar shi kuma ya ce
كما بين الكوفة والحجر الأسود.
Ai faɗin tafkin Alkausar annabi kamar mutum ne ya sa bayansa a jikin dutsen Hajar al-Aswadi zuwa ya kai garin ƙasar Kufa, wato kamar Iraki a yanzu kenan. To faɗin tafiyar faɗinsa kenan, to shi ne faɗin gurin.
وروى حديث الحوض أيضا.
Wannan fa hadisin nan na tafkin Alkausar annabi ba kissa ce ta 'yan mauludi ba, ba kissa ce ta mu masu zazzafa soyayyar annabi ba, kissa ce da sahabi sama da 30 suka rawaita daga bakin ma'aikin Allah. Su ma 'yan mauludin ne? Sama da sahabi 30 suka karɓi wannan maganar tafkin nan na Alkausara, kuma hadisi ne wanda yake cikin hadisai wanda ake kira hadisi mutawatir. Bal faidu ilmin ka hadisu man kazab wal haudi wal mar'i ma allazi ahab. Yana daga cikin hadisai guda 40 da Shehu na Gwandu ya ware, ya ce suna daga cikin hadisai mutawatirai wanda in ka karyata su ka kafurta. In ka ɗauki Alƙur'ani ka rantse ka ce daga annabi suke, to ya tabbata daga manzo Allah suke. To wannan hadisin tafkin Alkausar annabi, shi yasa alƙali ya ce bara an gaya maka rijalun wannan hadisin, wayanda suka kawo wannan hadisin daga sabon manzon Allah. Ya ce daga cikinsu akwai Ka dinga kirgawa: Anas dan Maliku da Jabir dan Samurata ya rawaita, Abdullahi dan Umar ya rawaita, Uqbata bin Amirin ya rawaice shi, Harisatu dan Wahab ya rawaice wannan hadisi, Mustawrid ya rawaice shi, Abu Barzah al-Aslami ya rawaice shi, Sayyidina Huzaifa ma abocin asirin manzon Allah ya rawaice shi, Abu Umama al-Bahili ya rawaice hadisin, Zaidu dan Arqama ya rawaice shi, Abdullahi dan Mas'udin ya rawaice shi, Abdullahi bin Zaidi ya rawaice shi, Sa'ad bin Sa'd ya rawaice shi, Sayyidina Suwaid dan Jabalata ya rawaice hadisin, Sayyidina Abubakar Siddiq ya rawaice wannan hadisi, Umar dan Khattab ya rawaice shi, wa Ibn Buraidata shi ma ya rawaita, Abu Sa'id al-Khudri ya rawaice wannan hadisi, Abdullahi Sunabihi ya rawaice shi, Sayyidina Abu Huraira ya rawaice shi, Sayyidina Barra'u dan Azibin ya rawaice shi, Jundabu dan Junadata ya rawaice shi, Sayyidatina Aisha ta rawaice shi, yayatta Asma'u yar Abubakar Siddiq ta rawaice shi, Sayyidina Abubakar ta ya rawaice shi, Haulatu yar Qaisun ta rawaice shi, da kunzumin sahabban manzon Allah duk sun rawaice wannan hadisi.
أنس.
Duk sun rawaice wannan hadisi. Su ma diyan maulidi ne. Allah ya ba mu albarka annabi. Allah ya kaddara mana shan wannan tafki na manzon Allah. Allah ka sa da mu annabi zai alfahari a filin alƙiyama.
الفصل التاسع.
Fasali na 9.
في تفضيله صلى الله عليه وسلم.
Bil mahabbati wal khullati, a cikin fifita manzon Allah da darajoji guda biyu da matsayai guda biyu, alhabibu alkhalilu. Ya Allah ya fifita shi da wayannan matsayan, alhabibu alkhalilu, to zaka ji falalar annabi a cikin su.
جاءت بذلك الآثار صحيحة.
Hadisai ingantattu sun zo da wayannan hadisai da na falalar annabi.
واختص على ألسنة المسلمين بحبيب الله.
Amma an keɓanci manzon Allah a harshen musulmai da cewa shi habibullahi ne.
أخبرنا أبو القاسم بن إبراهيم الخطبي.
Habibu wa gairuhu da waninsa.
أحمد بن أحمد حدثنا أبو الهيثم.
Wato ita sai da tuna Karima Almarwaziya, Allah ya kare da gare ta, wata mace ce da aka yi ta a ƙarni na huɗu. An haife ta ƙarni na uku ko a ƙarni na huɗu, ta rasu a ƙarni na biyar, domin shekara ta 463 ta yi wafati. Ita sai da tuna Karima wata ƙasaitacciyar malama ce, masanar fiƙo kuma gangaren a hadisin manzon Allah, kuma inda ta fi gwanincewa a hadisin Bukhari. Ƙalla wanda suka yi ruwayar Sahihul Bukhari Ba a samu isnadi ya biyo ta kan Sayyidatina Karima ba. Tsakaninta da Imam Bukhari mutum biyu ne. Malamar hadisi ce, wato daga cikin malamanta waɗanda ake ji da su a duniya, Khatibul Baghdadi. Duk wani isnadi na Bukhari wanda Allah tabaraka ta'ala ya sa ake ganin ya kai daga Imam Firabri ɗin nan, to ruwaya Sayyidatina Karima ce. Ruwaya ce daga Sayyidatina Karima. Saboda ita mace ce wadda Allah tabaraka ta'ala ya girmama ta da sanin hadisan manzon Allah. Ita ake wa kirari da Ummul Kiram. Ummul Kirami Sayyidatina Karima bintu Ahmad Almarwaziya. Allah tabaraka ta'ala ya ajiye ta ta zama wata tumba a cikin mata, kar aiwa mata gori a cikin ba su da ilimin hadisi, sai Allah ya ajiye ta. Malamai suke kururuwa zuwa gurinta ana karɓar ilimin hadisi. Kuma sai a ƙarshe ta zama to ana ce mata ma wato jaru baitul lahi. Ta koma ɗakin Allah ta tare a Makka tana ba da hadisi, musamman lokacin aikin haji in ya zo, manyan gaggan malaman duniya za a zo a haɗu, to sai a zo a dinga karɓar ilimin hadisi a gun Sayyidatina Karima. Haka Allah ya mata. Kuma ta yi tsawon rai a rayuwa, don sai da ta ci ƙarni guda, sai da ta shekara 100 dindi. Kuma Allah ya girmama ta har ta mutu wata aure ba. Ta shagalta da ilimi kawai. Tana ga cikin irin malaman da ake cewa ulama'ul uzzab allazina asaru ilma ala zawaj. Gwagwaran malamai da suka fifita ilimi akan aure. To ita Sayyidatina Karima tana cikin su. Malama ce gwana da gaske a cikin ilimin hadisi. Malaminta al-Imam Kushmaihani, Allah ya kare da gare su.
قال حدثنا أبو الهيثم.
Ka gani ga ruwayan ma da kawo Abul Qasim bin Ibrahim al-Khatib. Ma almajirinta ne Khatibul Baghdadi. Yana ga cikin almajiranta wanda ba ake faɗa Khatibul Baghdadi ɗin nan da ake faɗa fa ilimin hadisi fa ya tike daga wajensa. Wadi uhuli ramahul muzanimi ma hakimin yali abuna yin ko da summal khadibu ya ce marja'ur rijali. Summal khadibu marja'ur rijali. To malamin almajirin Karima ne. Matan haka ake ko yanzu ma an aka yi wasa mata ba maza suke ba ruwa ba. Kwanan nan aka yaye yara mata sun haddace Qur'ani kuma sun rubuta Alqur'ani. Ko ba haka ake ba makarantar tamu? Sun rubuta, sun haddace, kuma sun rubuta, kuma ko auren fara basi ba. Ga munan da su banda filin balba inda suke zuwa. Ba abin da ya dame su, amma ga mata sun rubuce, sun haddace a gurin dan uwan Malam Abdulrahman. Ko ba haka aka yi ba? Ko shekara ina jin ba ai ba. Mata ko auren fari ko aure ba su yi ba. To in kai wasa matan za su gurza muku wallahi. Za su gurza muku. To ga dai irin su Sayyidatina Karima, Allah ba mu albarkarta.
Amin.
وحدثنا حسين بن محمد الحافظ سماعا عليه قال حدثنا القاضي أبو الوليد قال حدثنا عبد بن محمد بن أحمد قال حدثنا أبو الهيثم قال حدثنا أبو عبد الله محمد بن يوسف
Al-Bukhari kenan.
محمد بن إسماعيل.
Buhari kenan. Kaji hadisin na Buhari ne.
عبد الله بن محمد.
Daga isnadin Buhari na.
حدثنا أبو عامر قال حدثنا فليح حدثنا أبو النضر عن بسر بن سعيد عن أبي سعيد
Khudri anin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Tsakanin Buhari da manzo Allah mutum shida ne a wannan hadisin. Yana ga cikin sudasiyat na Buhari. Annahu qala, Abu Sa'id al-Khudri ya ce annabi ya ce
لو كنت متخذا خليلا غير ربي لاتخذت
Lattakhastu Ababakarin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce law kuntu muttakhizan khalilan, da zan iya riƙon wani badadi abin soyayya a wajena, lattakhastu Ababakarin gaira rabbi, in dai ba Allah ba, lattakhastu Abubakarin, wallahi da Abubakar zan riƙe. Da zan iya riƙon wani in ji shi a raina ba Allah ba, to da Abubakarin zan riƙe. Malam Abubakar fa yayi shala. Ya wuce duk inda ake zato a cikin halitta, ya wuce. Ba wato wanda ya fi kowa bayan manzan Allah a cikin al'umman nan Abubakar ne. Shi ne aƙida Ahlus sunna wal jama'a.
وفي حديث آخر وإن صاحبكم خليل الله.
Ya zo a wani hadisi. Annabi ya ce amma fa wannan masoyin naku Khalilullahi badaɗi ne na Allah, badaɗi ne na Allah. Allah da shi yake samun farin cikin jin daɗi tsakaninsa da manzo Allah, shine khalilu kenan, wanda za mu ji fasarar khalilu. Alƙali yayi bayani warawara akan ma'anar khalilu, domin shi khalilu wanda ya naka da Allah bai buƙata komai in ba shi ba. To Allah babu abin da yake duba a halitta in ba Muhammadu ba, shine Khalilullahi, badaɗin Allah. Shi ma kuma Muhammadu bai da abin duba in ba Allah ba.
ومن طريق عبد الله بن مسعود.
Ya zo a cikin hadisin nan na Abdullahi dan Mas'udin kuma.
قد اتخذ الله صاحبكم خليلا.
Shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya riƙe abokinku, yana nufin shi kansa sai na Rasulullahi badaɗi a wajen Ubangiji. Yadda Allah ya riƙe shi badaɗi, shi ma ya riƙe Ubangiji badaɗi. So da haka shi ma badaɗin Allah ne, Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya riƙe shi badaɗi. Allah ya ba mu albarka annabi, Allah ya kare mu da san manzo Allah. To sai mu tashi hadisin Abdullahi dan Abbas. Allah ya kara mana ganin girman annabi, Allah ya jarrabe mu da soyayyen manzo Allah, cika zuciyar mu da ganin girman alfarman manzon Allah. Allah ya jarrabe mu da san annabi. Allah mun gode da ni'imar da kake mana, Allah ya kara mana san annabi, Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya zaunar da mu lafiya, ƙasar mu Allah ya ba mu zama lafiya, hali da ake ciki Allah ya yaye, kowa da damuwarsa Allah ya ɗauke mana, Allah ya riko da hannayenmu. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى